Sarauniya, maganar gaskiya ita ce an sake haifar Rana Banu Fartaf, wanda shi ne magajin Sisodiya.
Wannan yana nufin kenan rayuwar Ram tana cikin haɗari?
Duk da cewa na sani, amma ba zan iya faɗa miki gaskiya ba. Domin bayyana miki gaskiya zai iya jefa iyalan gidan cikin mummunar ƙaddara. Kuma hakan zai iya jefa masarautar cikin haɗari.
Kada ki ce komai Daima, ba na so in ji abin da zai ɗaga min hankali akan rayuwar Ram. Zan yi addu'ar Yagna domin ceto rayuwar Ram daga haɗari.
Ki yi ibada ga duk abin bautan da ke so, amma ba za ki iya dakatar da ni ba.
Mun daɗe ba mu yi bacci kamar haka ba. Kafin wannan lokacin na yi kewar hakan. Na yi rashin ka sosai Ram. Amma yau zan rungume ka sosai. Rungumar da na daɗe ban yi maka ba.
Na gode Ranasa, ka bani ‘yanci a yau. Yanzu ina da ‘yancin taka ko'ina a cikin gidan nan. Yagna ta wata mata za ta kasance cikin tseko, za ta gudanar da ibadar su Hattel. Bari na ga yadda za a yi. Yarinya, kina tunanin kin sarrafa komai?
Amma idan kina da buƙatar wani taimakon, to ki gaya min, Daima ɗinki tana nan a tare da ke.
Daima? Ni fa suruka ce ga Sisodiya. Babu komai da ba zan iya yi da kaina ba.
Na ga hakan sarauniyata. Ƙanshin abincin da kike dafawa ya baza ilahirin faɗin fadar nan. Na gaya musu jiya za su iso yau cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
A yaushe matan za su iso nan gidan?
Za su iso nan ba jimawa. Za su gabatar da abin da aka umarce su.
Ha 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 ha! Kin zo gare ni, me yake faruwa? Faɗa min. Me ya kawo gagara falta gurina? Na tabbata kin zo nan ne da wani dalili na musamman, shi yasa kika nemo ni. Na tabbata. Faɗa min menene wani abu mai muhimmanci da kika zo gare ni? Faɗa min mana, wa kike so ki kashe a wannan karan mayya? Ha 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 ha, wace ce? Ki hanzarta ki gaya mun. Ki hanzarta ki faɗa min, ina jin ki, faɗa min, faɗa min, ki faɗa min mana.
Me zan yi a gurin macen da ba ta da ƙima kamar ki? Ba ki da ƙarfi wajen aikata komai gabaki ɗaya.
Sai dai la'antar mutane. Ke kin iya yin wani abu mai daraja ne?
Ke mayya, faɗa min. Wa ya kamata ki hallaka a wannan karan mayya? Hanzarta faɗa min, faɗa min mayya, faɗa min mayya, ina so in ji, isauri isauri.
Wata mata.
Kina nufin sarauniya matar Yarima ta garin Beherimga?
Eh.
Amma ta yaya? Ta yaya? Ta yaya hakan zai faru mayya? Kin sani cewa an kore ni daga garin? An raba ni da garin Beherimga gaba ɗaya? Ba zan samu izinin shiga wannan gurin ba. Kuma na san kina da masaniya akan wani abu guda ɗaya mayya. Ba na taɓa la'antar kowa a garin nan ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba.
Za ki fuskanci kunya. Za a jefe ki daga can gurin, kin gane? Wannan ba zai baki dalili mai kyau ba domin la'antar Yarima da sarauniyarsa.
Zan la'ance ta. Na yarda zan la'ance ta. Zan la'ance ta na ce miki, la'anar Kubarja a kullum tana zama gaskiya. Mutanen Beherimga sun ɗauke mini dukkan komai daga gare ni. Idan wani ya kuskura ya sake faɗin mummunar kalma a kaina, zan ƙone Baharimga, zan la'ance su, zan zama da ita ƙasa gaba ɗaya. Zan ƙone komai ya zama babu wani abu mai rai a cikinta, sai dai ki ji bom, bom, bom.
Mohini? Mohini? Mo! Na yi farin ciki da na ga duk kun hallara a nan gurin gabaki ɗaya. Yarinyar ta gudanar da dukkan wasu hadayoyinta. Ina fatan za ku ji daɗin cin abincin.
Ke, ina za ki je ne? Dakata a nan, ba inda za ki shiga.
Daima, ni zan duba.
Me yasa kake dakatar da ni ne?
Ba zan iya saurara ki ba, kawai ki tafi.
Me yasa kuka aikata haka? Ta haka ne ake ba wa tsoho girmansa? Mama, da fatan kina lafiya.
Ah, eh, na zo wucewa ta nan ne sai nake jin yunwa. Ko za ki iya taimakawa? Ki bani wani abu na ci?
Tabbas mama, zan baki abinci.
Amma suna.
Mu shiga daga ciki.
Ki yafe ni sarauniya. Ba za ki iya shiga da ita ciki ba, wannan umarni ne daga sama aka ba da. Ita ce Kubarja, mummunar kaddara tana tare da ita. Ita ce mata mai jinya da aka kora daga ƙauyen nan.
Ka ringa kiyaye kalamanka. Ita ɗin babba ce a gare ka. Taho tare da ni.
Kubarja ta iso kenan. Yanzu albarkar mata masu aure ba za ta yi tasiri ba.
Da yamma, me yasa siya ta ɗauki lokaci mai tsawo?
Bari na je na duba ta. Ke?
Kina lafiya, Dubki? Na ganki a yau bayan shekaru da dama. Ina fata kina lafiya.
Mohini, ki taimaka ki ka kujerar zama.
Ta sarauniya.
Za ta zauna ta ci abinci tare da mu.
Za ta ci abinci tare da mu. Me ta ce?
To sarauniya.
Za ki iya zama.
Wannan tsohuwar za ta kawo ƙarshen wannan wasan kwaikwayon nan ba da daɗewa ba. Ba za ta fita daga cikin wannan fadar ba. Sannan ganinta zai sanya kowa tsoro. Na tabbata.
Me kike yi, yarinya mai sarauta? Wannan ita ce Kubarja.
Bai kamata ta shigo garin Biharamga ba.
Me yasa?
Kakana ya bani labari akan ta gabaki ɗaya, sarauniya. Shekaru masu yawa da suka wuce, gidansu ya ƙone ne saboda ita. Sakamakon haka, iyalinta gaba ɗaya suka ƙone. Ita ta ɗauki hakkin mutuwan 'ya'yanta. Wutar ta ƙone gabaki ɗaya, ba ta rage kowa ba. Haka aka kore ta daga Beharamga.
Mohini, ita ɗin tana da shekaru irin na kakata. Ki taimaka ki koya wa kanki girmamawa. Abin da ya faru shekarun da suka wuce ba su da wani muhimmanci a gare ni. Kuma a yau, za ta zauna tare da mu ta ci abinci.
Me yasa wannan tsohuwar ta yi shiru ne? Tsohuwa, kada fa ki tsaya, za a yi lalata. Ki dakata da irin wannan abu.
Yi haƙuri, sarauniya. Ba za mu ci abinci tare da matar Bituwa ba.
Abu mara kyau ko da ba a yi ba. A yanzu a fitar da ita daga nan.
Ubangiji shi ke yanke hukunci wanda zai rayu da wanda ba zai rayu ba. Matar nan ba ta zama abin tsoro a gurinku ba, kuma a lokacin da haka ya faru, tana buƙatar goyon bayan iyalanta. Ya kamata ku daina korarta.
Sarauniya? Yagna zai rushe in dai matar Kubarja tana gurin nan.
Ki yi haƙuri, ni ban yadda da irin wannan ba. Ba zan bari mahaifiyata ta yi fushi da ni ba wajen ba kowane ɗaya daga cikinku abinci a lokacin da yake jin yunwa.
Ki fitar da ita mana, wata mata ta yi fushi, ni kuma aikina ya kammala. Idan kika kore ta shine burina.
Ku yi haƙuri ku zauna ku ci abinci. Ke ma ki zauna.
A'a sarauniya. Amma idan muka ci abinci da matar Kubarja, hakan zai zama rashin girmama aure. Yanzu shawara ya rage naku. To sai ta bar nan.
Sarauniya, matan nan suna da gaskiya.
Tsohuwa, ki fitar da Kuburja daga nan, ina so ta yi fushi ne. Tana fushi komai zai lalace, yagnan ma ba za ta tabbata ba.
Idan kuma har kika ce eh lallai, to a yau ba zan iya dakatar da ke ba. Sannan ba ki da wani lokacin, muna gudanar da yagna ne don masoyinki, don haka ba za mu yarda da wani abu mara tsarki a nan ba.
Daima, shin ciyar da wata mata abinci da take jin yunwa yana zama rashin alkhairi ne? Ni na gayyace ku ga baki ɗayanku daga cikin ƙauna da girmamawa. Kuma ba na so kowa ya tafi daga nan gurin ba tare da ya ci abinci ba. Na yi alkawarin ciyar da mata tara wanda suka fito daga iyalai masu ƙarfi. Ba zan taɓa iya bari wata tsohuwar talaka ba. Tana jin yunwa. Na yanke shawara za ta zauna ta ci abinci tare da mu. Wannan ita ce maganata ta ƙarshe.
To sarauniya, wannan bikin naki ne. Mu za mu tafi yanzu.
A'a, kar ku tafi ku bar farantin a haka. Dole ne mu shirya su haktal, taimaka ku jira. Ku tsaya ku saurare ni, ina roƙonku. Bai kamata ku tafi ba.
Hakan ya yi kyau da yamma. Puja ba ta ƙare ba, kuma ba za ta taɓa tsayawa ba. Saboda haka za a yi.
Me wannan tsohuwar take yi a tsaye maimakon ta fitar da Kuburja daga cikin gidan nan? Ya kamata ta fitar da ita.
Ya haƙuri ki zauna.
A'a.
Yaya sunanki? Ki faɗa mini sunanki.
Kubarja.
Wannan sunan da al'umma suka san ki ne. Asalin sunanki nake so.
Me kika ce? Kin tambaye ni sunana na gaskiya? Kina so ki ji? Ina ji kamar sunana na gaskiya ya tafi a iska.
Iskar kuma ta tafi da shi.
Ina son sanin asalin sunanki.
Usha.
Mama Usha?
Mama?
Mutanen cikin wannan ƙauyen suna fama da jahilci ne, ba sa iya ganin girman tsoho sosai. Mama, ke abin girmamawa ce. Mohini, ki taimaka ki bata abinci.
Sarauniya, wannan fa ba daidai ba ne.
Mohini, ki yi abin da na umarce ki, ko ke za ki bani umarni ne?
Eh, ita ɗin surukarmu ce.
Eh, sarauniya. Amma?
Kar ki damu da yamma. Siya yarinyar kirki ce.
Sarauniya, ina alfahari da yarinyar nan Siya. Amma ina da damuwa a kanta. Menene zai faru in Puja bai kammala ba?
Komai zai tafi daidai.
Ki saka min albarka.
A bar bauta ta albarkaci rayuwar aurenki. A bar bauta ta baki arziki da 'ya'ya masu albarka. A bar bauta ta ci gaba da kare ki da soyayyarki da mijinki. Ya sa kowane gida a ƙauyen nan ya samu sirka irinki. Ya sa ki fuskanci dukkan wani farin ciki a duniya. A bar bauta kar ta sa ki fuskanci baƙin ciki. Ta sa ki fuskanci farin ciki a gidan mijinki. Ah! Ya sa kar ya bar ki a cikin rayuwarki kwata-kwata. Wannan albarka ta ce a gare ki, sarauniya. Devki, kin yi ayyuka masu kyau da yawa a rayuwa. Wannan shine dalilin da ya sa kika sami 'ya mai kyau haka. Gaskiyar magana, na zo nan gurin ne saboda na ƙirƙiri matsala a tsakanin mutane. Ni ma sa'a ne da na samu abincin da kika dafa. Albarka tana bibiye da ke, Difki. A bar bauta ta yi miki albarka, 'yata. Mutanen gidan nan kuma kuna zaune lafiya ne saboda ita. Ni ma na samu babban nasara da na samu abinci daga gurinki, sarauniyata.
Ki saurare ni, ki kula sosai. Abu ne mai kyau ka yi kyakkyawar mu'amala tare da kowa, amma a wasu lokutan ana cin amanar masu kyan hali da kyawawan ayyuka. Ki yi ayyuka masu kyau, amma kar ki fita daga cikin fadar nan. Saboda a zagaye da ku akwai mugaye a cikinku, akwai mayu a cikinku. Wannan yaƙin ba zai zama mai sauƙi ba, amma ina da tabbacin cewa za ku ci yaƙin. Idan kika yi haƙuri, dole ke ce za ki nasara. Kada ki karaya. Ni zan tafi yanzu.
Siya masoyiya, ina matuƙar alfahari da ke, ki kula sosai.
Eh sarauniya, yau kin taimaka min wajen warkar da damuwa da ta daɗe a cikin zuciyata. Yanzu me ya kamata mu yi? Matan auren sun riga sun tafi.
Siya?
Masoyiyata, wace ce ke? Kuma me kike yi a nan?
Kwamandan waje ya ce an kawo abinci mai daɗi a nan. Zan iya samu na ci?
Tabbas ƙabar ƙaunata za ki samu.
Na zo da ƙawayena guda tara, zan iya kiransu?
Eh mana, za ki iya kiransu.
Kamin, Kamin, Lakshmi, Saraswati, Durga, Vaishnavi, Sharda, Kali, Uma, Shibla, Bubali. Ku shigo gaba ɗayanku.
Dukanku kuna da kyau sosai. Za ku ci abinci kuma?
Eh, muna jin yunwa sosai.
Me yake faruwa da ni ne?
Amma me yasa nake ji kamar na taɓa ganin ki a wani waje?
Kawai kin taɓa yin mafarki na ne.
Da fatan dukanku kun ji daɗin abincin.
Eh!
Za ku zo a karo na gaba ma?
Eh! Abin bauta ya albarkaci rayuwarki.
Ban taɓa ganin yaran nan a nan ba.
Akan me kuke magana ne anan?
Babu wanda ya taɓa ganin waɗannan yaran.
Amma ba ɗaya daga cikinku ne ya faɗa musu cewa an shirya abinci a nan gurin?
A'a, ban faɗa ba.
Har ni ma ban taɓa ganin yaran nan a nan ba. Gaba ɗayansu ba yaran garin Biharamga ba ne. Mai yiwuwa sun fito daga ƙauyen maƙota ne.
Me yasa nake gani kamar na saki a wani waje?
Kawai kin yi mafarki a kaina ne. Ki manta da fushinki, ki gafarta min.
Sarauniya, ina za ki tafi ne? Sarauniya?
Me yasa kika zo nan da gudu ba zato ba tsammani siya?
Daima, puja ɗin da ne ta haifar da sakamako. Ruwan tsarkin bai tafi a banza ba. Kalli nan ki gani. Dayamma, kin tuna cewa na faɗa miki na yi mafarki da abar bauta?
Sarauniya.
Na tabbata cewa addu'ata ta karɓi yau.
Sarauniya, ababauta ta albarkaci aurenki. Za ku kasance cikin farin ciki kuma za ku yi nasara a rayuwa.
Eh Dayamma. Ki jira ki gani. Babu wanda zai iya ɗaukar Ram daga gare ni.
Ah!
Ke wace irin malalaciya ce? Ke ma mayyar ce? Ke mai fuska biyu ce? Na umarce ki ne? Ki ji tausayin wata mata? Shi ne har ma ke? Har za ki iya saka mata albarka?
Eh ɗin, na ba da albarka ga sarauniyata, kin ji? Kin san me yasa? Saboda ni ba kamar ki bace, ba na rufe idona akan gaskiya. Ke la'ananniya ce. Ha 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 ha, mayya! Ba za ki taɓa iya cutar da sarauniya ba domin sarauniya abar bauta ce take kare ta. Don haka tana tare da addu'ar abar bauta, ba za ta taɓa bari ki cutar da ita ba. Ki kalli ciwon da kika ji a ƙugunki. Na biyu, akwai rauni a hannunki ma, kin samu rauni a ta ko'ina. Kina ji? Wannan ciwon da kika ji ya nuna. Na sani cewa ba za ki taɓa iya cutar da sarauniya ba. Idan har kika taɓa sarauniya, to hannunki ne zai ƙone, za ki iya ƙonewa gaba ɗaya ma.
Ki dakata da wannan maganar, Usha.
Ah! Ah!
Ki daina irin waɗannan mummunan maganganun.
Ba na son wannan mummunan magana. Na faɗa miki in kika taɓa ta za ki ƙone. Za ki ƙone, za ki ƙone mayya. Ki zama toka gaba ɗaya.
Ki yi shiru, kawai ki min shiru. Ki yi shiru na ce kawai.
Hana ni magana ba zai canza faɗar gaskiyata ba. Ke mayya ce. Kuma na faɗa miki ba za ki taɓa iya zama tare da Yarima ba.
Na faɗa miki ba za ki taɓa iya zama tare da Yarima ba mayya.
Ki yi shiru da bakinki na ce, idan ba haka ba, za ki sha wahala a hannuna.
Ke ce wacce za ta sha wahala?
Ki jira, jira ki kalli abin da zai faru.
Ah!
Kin kira ni da maiya ko? Tsaya ki ga me zai faru.
Ah!
Kin ce wata mata ta yi kama da abar bauta, wannan zamani na ne.
Ah!
A yanzu zan nuna miki ƙarfin maiyan wannan zamanin, kin gane? Bari in cinye ki! Ni ce Mohini, ba zan taɓa karɓar rashin nasara ba. Idan har wata mata tana da sanyawar albarkar abar bauta, to ni ina da ƙarfin iko wanda na samu daga yashi. Tana iya samun albarka, amma ni mai ƙarfin gaske ce. Tana iya sanya sarƙar aure, amma ina da soyayyar Ranasa a cikin zuciyata. Ranasa yana cikin zuciyata har yanzu. Tun tsawon shekaru na jira shi, shekaru 500, ba zan taɓa barin Ranasa ya tafi daga gare ni ba, har abada. Babu wanda zai iya ɗauke min Ranasa daga gurina, har da ke ma da kike matarsa.
Ina sa miki albarka.
Mun gode da zuwanka, Chandrikat. Sarauniya ta shirya wannan taron ne da kyakkyawar kulawa domin yin yagna a wannan ranar. Za mu yi addu'a gaba ɗayanmu a wannan yagna ɗin.
To, na gode matuƙa Daima. Sarauniya, wannan yagna ɗin da kika haɗa, kin yi ƙoƙari sosai. Sannan kuma za mu yi addu'a ga wannan wutar domin gudanar da wannan yagna ɗin. Za ki iya zama.
Ranasa, ka kwanta da hankali. Ka kwanta da hankali, Ranasa. Yanzu babu wani puja ko yagna da zai hana mu haɗuwa. Ka kwanta da hankalinka. Ka kwanta da hankali na ce. Kwantar da hankali, Ranasa. Na ce ka kwantar da hankalinka.
Za ku gani. Bayan mun gudanar da yagana, Ram zai dawo gare mu cikin sauƙi.
Idan har wannan yagnan ta kammala cikin nasara, duk ƙoƙarina zai zama mara amfani.
Dole ne in sami ikon janyo hankalin Rana a kowane hali. Dole ne sai ka zaman tonawa.
Amma ta yaya za ki yi hakan, Mohini?
Ta hanyar ɗauke Ranasa in raba ta da shi.
Amma ina za ku tafi? Ba za ki iya tafiya daga nan gurin ba.
Zan ɗauke Ranasa zuwa tunanin wasu abubuwa zai rayu cikin tunanina. Zan ɗauke shi daga nan da samun iko akan komai nasa. A lokacin zan samu damar sarrafa dukkan wani tunani da yake kwakwalwarsa. Da zarar Ranasa ya zama nawa, babu ƙarfi babu yagna ga baki ɗaya. Babu mai iya raba shi daga gare ni. Yau wata mata wai za ta yi imani ba ta san cewa sihirina yana da ƙarfi fiye da abin bautan da take yin imani da shi. Za ta yi imanin cewa abin bautan nata ba shi da iko. A'a Ranasa, a'a. A'a Ranasa, za mu yaƙi ba za mu karɓi rashin nasara ba. Ba za mu taɓa faɗuwa ba akan wata mata. Rana saka karya sarƙoƙin nan. Nuna musu ƙarfinka kai Banu Pratap ne. Sarƙoƙi ba za su iya kulle ka ba. Ka tashi Ranasa, tashi, ka tashi mana Ranasa, ka tsinka sarƙoƙin. Ranasa na ce ka tsinka sarƙoƙin. Rana sa ka tsinka sarƙoƙin. Rana sa ka tsinka sarƙoƙin. Rana sa ka tsinka sarƙoƙin na ce maka. Za ka iya Rana sa, ka tashi, ka tsinka sarƙoƙin. Za ka iya na ce maka, za ka iya, ka tsinka sarƙoƙin, za ka iya na ce, ka tsinka sarƙoƙin, ka tsinka na ce maka, na ce ka tsinka Rana sa, za ka iya. Rana sa!
Ina za mu je ne?
Yau zan nuna maka wani abu da zai baka mamaki. Rana sa ka tashi ka ga wata mata. Ko da yake tana gudanar da yagna, tunaninta za ta iya raba mu mu daina rayuwa da ni da kai.
Ya samu tasiri daga ƙarfin muguwar kuma ya tafi. Wannan yagana ba zai taɓa gamuwa ba in babu yarima. Ta wannan yagana ɗin za a gudanar da ita ne kawai da jinin sarauta.